Kura matsa giwa matsa. Kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai! Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Barka da yamma ranka ya daɗe, an yini lafiya?
Madalla Malama Aminatu, ya gidan lafiya ko?
Wallahi alhamdulillah.
To, masha Allah. A kamar da yadda muka yi maganan nan kusan yau ita ce ta uku ko ma ta huɗu watakila. Kuma kamar yadda shi mai gidan naku aka yi magana kuma ga abin da ya ce. To shine sai na ga ya dace in ƙara dawowa a karo na ƙarshe mai wannan magana, tunda kin ga mu ba yara ba ne, maimakon a ce ana ta cin a yi kwan gaba kwan baya. Kuma abu ne wanda kuma insha Allah komai muna da shi a ƙasa, ba mu da wata buƙata ta wani abu da za mu yi tsitsi ko kaka na kayi. Allah ya hore mana duk abin da muke da buƙata.
Gaskiya ne.
Menene yanzu shirye-shiryenki, tunda mun riga an yi maganan nan mako guda ya rage? Menene shirye-shiryenki wanda kike so a shi ne na zo in tambaye ki?
Ai ranka ya daɗe bani da wani shirye-shirye, duk abin da ka shirya duk ɗaya ne, ba komai, hakan ma yayi.
Haka ne, amma kuma shirin maza ai yana da bambanci da na mata. Kin ga mu da an zo an raba goro ko dabino, ai kawai addu'a za a yi a shafa. Wannan kuma na tsalle-tsallen dandali da sauran ku duk naku ne na mata ai.
Dama ranka ya daɗe ba wani abu, kawai dai dandalin ne muna son kayan gona za mu yi amfani da shi a dandalin, daman shi ne kaɗai nake gani ranka ya daɗe.
Bayan wannan ɗin babu wani abu?
A ba wani komai, sai kuma dai hawa da nake so a yi na kilisa.
Amina take nan wai an gayyaci jemage gari yan lilo ya ce dama muna yi, mu kuma a gaya mana batun kilisa. A wannan duk babu laifi, insha Allahu rabbi a zaki tura ɗan sako ya samu sarkin fada, duk abin da kuke da buƙata na gona za a kawo muku shi, ko kwando nawa ne nan ba ku da matsala. Amma da ke ba za ki hau dokin ba ko?
A'a ba zan hau ba ranka ya daɗe.
Da na ta za ki ce za ki hau a kai mun gurguwa gida kuma.
Eh, amma kuma ranka ya daɗe ina sha'awa hawa doki.
Babu laifi za ki hau doki, amma sai dai a cikin gida ko Malama Amina. Insha Allahu duk abin da kike da buƙata za a yi shi a wannan ɓangare, kamar yadda kuma na ga iyayenki sun bani amanna, kuma kowa ya san ki a garin nan kina da hankali da tunani, babu wanda zai zo ya ce mun yi zaɓen tumun dare. To amma akwai wani hanzari ba gudu ba.
To ina jin ka ranka ya daɗe.
Ba na buƙatar dogon bayani a gurinki, kuma kin san mai ɗaki na Batulu, kar ya kasance cewa an ji zami aure a zata ita kuma ta yi wani abu na wanda ba daidai ba. A'a, shi namiji tunda mu a addinin musulunci muke, shi kuma muke bin koyarwarsa.
Haka ne.
Kin ga mata huɗu Allah ya ce namiji yayi. To kuma ina da sha'awar karawa, kuma dama na tsatsiya kamar ki. A ita Batulu ita ma lafiya lau, sai dai dan cece ku ce ne da kullum da ba a rasa ba. Kar ki ga cewa ko wani abu take mun mara daɗi yasa na zo na ce ina son ki, kuma kar ki shiga cikin gidana a zo kuma ki ringa tsokanar ta, ku ringa rigima. Kin ga ke karama ce a gurinta.
Gaskiya ne, insha Allahu ba abin da zai faru, insha Allahu.
Ya dama ai an miki wannan shaida tun ma kina yar kankanuwa kafin ma, in banda ma Allah ya sa shi marigayi Allah ya ji kansa, ai da ba zai yi ma a ce kin fito ba. Bari a ce an yi wannan al'amari. To da Allah ku haɗa kanku ki mata biyayya daidai abin da yake akwai.
Haka ne.
Duk abin da zai taso wanda ba a so kar ya kasance ana ɓaɓɓoye shi a ciki, a yi mana komai a bayyane, saboda ba ma son zaman munafurci ko kuma zaman rashin jin daɗi. A'a, arziki ne Allah ne kuma iyadda, kuma kowa da ike birnin Dala ya san mu ba talakawa ba ne, ya san mu ba jahilai ba ne, kuma ya san mu ba ragwaye ba ne. Komai muna da shi, Allah ya hore mana. Ki yi haƙuri mu zauna rayuwar mu gaba ɗaya mu ci arziki tare kafin kwanakin mu su ƙare.
Haka ne ranka ya daɗe, insha Allahu ba wata matsala, ba abin da zai samu.
To na gode miki ƙwarai da gaske, insha Allahu rabbi duk wani abu da yake akwai zaki ga sako, tunda ba za a ringa gani na a nan akai akai ba.
To yanzu na barki lafiya, ni ma yanzu gida zan shiga. In aka dama mun furata kuma zan je gewaya gona in ga me aka yi.
To Allah ya kiyaye ranka ya daɗe, Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin, ina godiya Amina ta Allah ya miki albarka.
Amin.
Ki gaida mutanen gidan in kin shiga.
Za su je insha Allah.
Ba za ku dinga yin abin da ya dace ba, a haka za a dinga barin mu a wannan lokacin a dinga irin wannan abubuwa. Mu ba 'yan masarautar nan ba ne?
Ai manya.
Ba iyayenmu ba ne mu ma aka haife muka zama abin da suka zama ba?
Tunda an zo gun manya.
Ba wani manya da Allah in ga ce a dinga lallaba mutane su magana.
Wannan san ba bakon abu ba ne. Ni shi sa wallahi in ka zo da abu kar kai tunanin yana damuna ko yana ban mamaki. A da dai ya dame ni. Ko da kake dan uwana, amma yanzu na fahimci cewa lokacin musamman in aka ce magani yayi nisa kuma sanyin nan ya busa sai haƙuri.
Amma mu taɓa zuwan ma dama da abu ka karɓa ba.
Eh to ni duk ba
Mu mun rasa wasu irin kiyayya ce tsakanin mu da kai wallahi.
Sai da na ce mama, kar
Ni da ba
Ya ai ka gaya mar gaskiya da abin da yake akwai.
Ka tilasta sai mun
Ina ciro
Mako gudan ya kusa cika, na gaya ma in ba su ɗau wani mataki ba duk abin da ya samu da Yarima ni ne.
Ina ciro ma.
Ni A gwaran kirarin su sani.
fa ba na son ka dinga faɗar wannan Ba na so ka dinga faɗar wannan magana.
Ina ciro ma.
Ranka ya abin da ya kawo mu ciro ma imai bayani.
Yi masa bayanin dai.
Ai ka san yanzu sai ya ɗaɗɗaure mu da jijiyoyin A mai girma wan bai
A to kai zai daure wannan.
Kuna bayananku. Kun tarar da ni ina ta ƙara ta Alƙur'ani.
magana ce ta kawo
To mu ga mana Qur'ani.
To ya kamata a ce abin da ya kawo ku Abin da ya kawo ku ku zo ku yi abin da ya kawo ku, ku tashi ku bani gurin dora daga inda na tsaya.
yake fassarawa.
Dan maje gaya masa.
To ranka ya daɗe Ranka
Idan ya karɓa ya karɓa, in bai karɓa ba To.
mun fita. Ranka ya daɗe, wannan yaro da kuke ta zumuɗi kuke ta rawar ƙafa a kansa za ku naɗa shi sarki.
Amiru.
Har za ku yi mai aure. Amiru, yaro Amiru.
Amma abin da za ku faɗa ku faɗa.
To wallahi tallahi a yi taka tsantsan, ɗan gidan Waziri Abubakar ne.
Kwarai kuwa.
Kun je kun shirya wani abin kenan.
A ba zai karɓa ba.
A kun je kun shirya wani Abu.
Ba zai taɓa karɓa ba.
Ai
Wai ranka ya daɗe ba ka gani ba sa kamata gefen hanci?
Ai halinku yadda na riga na san halinku da shi.
Ɗansa ne.
Hassada tsiya da Da ƙyashi a tattare da ku.
Ya sunan garin?
Dan bare.
To a ɗan bare ya haife shi, yana da mata a can.
Ko ma dai a ina aka haife shi.
Ko dai ga matar ce ko ba matar ba ce, Allahu a'lamu.
Ni dai na san ni ba ku isa ku zo ku ci a gabana za ku yi wasa da tunani na ko kwalwata ba.
Ba baka yadda ba?
Kuma in bincike ne ba ku kai ni yin bincike ba, Allah ya ji kan sarki. Tun lokacin kakannin mu mana ƙanana.
Kinana, Allah ya gafarta Kinana.
Ni dama ina ɗaya daga cikin yara da wanda ko batu aka taso da shi kusan lokacin akan ce a saurari bayanin wancan yaron. To ballantana yanzu.
To shi Yaron nan ka duba shi yana da Ai wai so nake A yi ta ta karkare.
Da na riga na je ka saurara mu. Ka saurara mu. Ka saurara mu.
Ba shi zancen.
Saurara mu.
Ai shi ya fi so ita ƙariya.
Na je na kammala, na je aka zo da aka yi abin da za a yi.
Ba ƙaunar mu kake ba.
Aka tura mu makaranta, muka yi zaman karatu, wasu suka tafi shashanci da sakarci, suke ganin cewa yanzu lokaci ya riga ya wuce musu, amma ko yanzu in suka dashi ilimi ba a girmansa.
A to ai mun haɗiya abin da muka haɗiya.
Ni dai a yanzu.
Makarantar ya Imam Shak ɗan ruwan
Yanzu dai ba wannan zancen kuka zo da shi ba.
Ranka daɗe bara amma
Kuka je kuka yi naku binciken.
Eh.
Yanzu bayan kun je kun yi naku binciken kun dawo.
Eh.
Mu ma sai ku ban mu je mai namu.
To abin da nake son tabbatar ma.
Amma batun wa'adi.
To ai ka hana mu magana.
Batun wa'adi da kuke tunanin wai har ku kun isa ma ku zo ku kawo wani wa'adin lokaci guda.
Eh. Yariman Dala. Yariman Dala.
Ai shi kenan yanzu kai wannan kaya shi sarkin fada haka aka ce masa a zo a wai tare wannan harawar a nan gurin. Inna lillahi da na ce a ba dokin nan
Assalamu alaikum Baba Aladima.
Wa alaikum salam.
Baba Aladima. Nan ana nan dama a neman ka Aladima.
Kai? Dan madara, me ya kawo ka gona kuma a wannan lokaci?
Aladima da ne a wani ilalla angolo aga.
Kai in za ka yi magana ka yi magana gaskiya, wa zai zo da salalla gona dan madara?
Aladima ina ta in ta aga.
Kai me?
Ta aga ni Aladima la aga nake so in ta.
A'a sai dai kawai ga mangwaron.
Awan angala.
A mangwaro ka hau da kanka gashi nan ka je ka san dai ni da ba zan iya hawa bishiya ba ko?
Aladima don galo kuma in haɗo.
To ni ban ma san me yasa ka biyo ta nan ba, me ka haka dan ko wani gurin zaka je?
Aladima ulun ka ado.
A guri na ka zo, wai ga maka na zo gona?
Aladima a na dai gida tan aka ce ai Ana nan ya gaba ni ula in kawo maka.
Kai.
Awai yana an yi ta kullum na taho.
A uzu billahi min sha'arin, ka je gidan nema na a baka furar kuma ka ce min ka shanye. Ka san tun yaushe nake gonan nan?
Aladima, kai yunwa aji.
Kai, a dan madara, dama ni ban ma amince da ka je gida nema na kuma yanzu ka biyo ni gona ba. To na ji ka shanye fura. To me ka yanzu?
Aladima, wane ai in baka labari.
Labari?
Labari zan baka.
Ai kai labarin naka ne dan madara, wani lokacin kamar soki burutsu. Wani irin labari to zaka bani? Kuma me makon ka bari sai na dawo gida tunda aka ce ma na tafi gona? Ka san dai aiki nake, ba jin labari zan tsaya yi ba na. Yau ka taho gona, kalle kan da kake furfurin rabanka da yaushe da wanka ma tun yaushe. Yanzu juma'ar da aka yi shekaran jiya ma kai wankan nan kuwa?
Aladima, ai na wanka.
Ai na kai wanka.
Taho gona kawai na ga kogi na haɗa na ka muka yi wanka da ifi a can.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan madara, ka shiga kogi wa isa yanzu idan ba kowa kogin na cinye kuma da kifi ake wanka, wa igaya maka? Shi yasa baka ji duk wani kauri kauri kake yi ma gashi nan ba daɗin ji.
Galadima, ai ga gan shi ya haka.
Ni ba wannan labarin nake nema, na bar zancen furan nan, me i kawo ka guri na?
A bacilo mani da shi da Amadi tuka kirawo Yalima.
Eh?
Tuka dagaya da ti.
Kai dan madara, da saurara saurara.
To.
Ciro ma da dan maje suka kirawo Yarima. A zo mu koma can, mu je can guri, zo mu zauna a nan guri.
A Galadima.
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe aka yi haka? Zauna, bismillah, zauna.
Yanzu ina anan da ina tafi gida neman ka, ina zuwa gida aka taimun ana nan, to ne da aka ban fulada ma ina
Ni ba zancen furan nan nake maka ba, yanzu suna ina? Me ka ji suna tattaunawa tunda ka ce baya ka gan sun yi?
Na ji abin da yake tewa dine suna aunawa da tu suna cewa Elima ti ba dan akata ba ne ba.
Eh?
Suna ce
Yarima me? A kai mun madara saurara. Yarima ba waye ba.
Ti ba dan akata ba ne ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ni kuma ina ji na te ka ba akatan ne ake ga hata yanda ga Galadima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yariman ne ba dan sarki Ukasha ba marigayi? Su ne suka faɗi wannan? Dan madara, faɗa min gaskiya saboda wani lokacin zancen ka kai ma fa.
Galadima Aditu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ciro ma da dan maje yanzu har sun samu lalacewa da sun wuce kan yayi, sun wuce kan kanne, sun koma kan yaya. Wannan yaron za su je su juya mai tunani saboda sun ga sun yi tsafe tsafen nasu, Allah bai yadda ba, an yi addu'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai tewa take yi in an tambaye shi ya ce dan gidan mai girma Wadili ne, ba dan gidan Akata ba ne ba.
Shi Yariman ne zai ce shi dan gidan waziri ne?
Ne ai amma da ne yake ƙara taimaka in an tambaye ka ka ce dan gidan mai girma Wadili ne kai, ba dan gidan Akata ba ne ba.
Wannan labari naka ba na zaunawa ba ne. Dan madara, abinda duk kake nema din zan zo na baka. Je ka
Ni dai ka ga Baba Tulo ma aka ni ba ni.
To kai ma da zan ja kunnen ka karka faɗa, ni ma irin ka ne aka gaya maka.
Baba Tulo ma.
A dan madara, akwai taka kyautar ta musamman. Eh, ka bari sai na dawo gida
Ladima gala da na do tilo
Ai ka hau mangwaron nan ko sare shi ma za ka yi, ka sare shi kawai, ni bari in je. Eh, zan shigo garin in Allah ya so yanzu nan. Kai kar ka bata wannan karan, ka rabu da shi a nan gurin. To shikenan, na gode maka dan madara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kuma masifar wata sabuwa suka bullo da ita. Wannan yaron za su canja ma tunani su saka shi gaba, dan gidan waziri ne. Mu muna nan, anya mutanen nan ku lafiyar su kalau, zama bai kama ni ba.
Ku yi haƙuri.
Yana baka haƙuri dan maji.
Cikin ku duka cikin mutunci da mutunta ku tashi ku tafi kubin guri.
To a zaka tsaya.
Ka ji me nace ma?
Dan tsaya, ya haƙuri.
Cikin mutunci da girmamawa a matsayin ku na jini na.
Dan tsaya. A akwai abin da zan gaya Wannan yaron.
Ku tashi ku tafi kubin guri.
To ka saurara mana ranka ya daɗe. Yaron nan idan kana da tababa da abin da muka gaya ma, ka je ka samu mazugal. Ka zauna da ita. Ta gaya ma sanda ta caji yaron nan tana neman hatimin da ike namu. Ta tsinta a jikinsa ko bata tsinta ba.
Wato ku za ku tsara min ma wanda zan je in samu a binciken.
To ai ita ce gaskiya.
Shine na ce.
Ita ce matar da ta yi jihadi.
Gaskiya ne.
Ita ce ku za ku tsara mana.
Ita ce ta yi jihadi a garin nan.
Ku za ku tsara mana saboda kun shiryo kitimar mu ku za ku tsara mana wanda za mu je mu samu. Wato a binciken namu ko?
To ayan baka yi wasa ma ta iya gayyato sarauniya Bilkis zo su ya mutsa kasan nan wallahi. Wallahi ƙwarai da gaske.
Kaga. Duk wanda kuke tunanin za ku je ku gayyato ku ya matsa gari. Wanda ya fasa.
To.
To ba jinin wannan masarauta ba ne.
To shikenan.
In dai ku ka aikata, to na da kai jinin wannan masarauta.
To duk abin da ya sami yaron nan.
Ba Ba abin da zai
Wallahi sai na ikirarin. Duk abin da ya sami yaron nan ni ne wallahi ba zai yi ba.
Alheri ne,
Ba wani su suke ba. Mu ba 'yan dangi ba ne? Dan me za a ringa mana irin wannan? Wa mutanen na shekaru aka ba su girman su. Wajen su dinga bankare ma suna ma rainin wani irin kamar mu ba 'yan sarautar nan ba ne mu ko ba mu gada ba ne ba. Na ringa mana irin wannan abubuwan. Shi baƙin ciki ne bai samu ba, an hana shi.
Sanyi ya busa.
Kuma Allah yadda ba za ka yi sarautar nan ba wallahi.
Sanyi ya riga ya busa.
La ilaha illa huwa.
Mu tafi da shi mu bar shi.
Wa?
Shi wannan.
Na ga Eh, ai ka fita kunyan mutane saboda irin masifa da zan barko a ƙasar nan.
Kai ka ce sai mun zo. Kai.
Ba wanda ya isa tare ni wallahi tallahi.
To shikenan.
Da abin da ya sami Yarima ni ne.
Ba ma abin da zai same shi. Mutanen banza, mutanen wofi. Duk wanda ka kalla ba nama a jikin shi, sai tsabar rashin mutunci da mummunar zuciya. Oh, za a zo a tsara mana, a je a tambayewa, a je wa zan jin tambaya. Kaji mutanen da aka dinga daga makarantar addinin hatta dan zamanin da aka zo aka tarar, ba ma wanda ya tunanin cewa bari ya je ya zarfafa ya nemi ilimi. Mu za a tsara wa sun je sun gama shiryo ki tamar su ciro ma bai san halina ba. Allah ya sa yaran nan ya dan ciwon kai ko da dan wani lokaci ya gani, wallahi sai na nuna mai a wannan karan kamar ba jini na ba ne. Mutanen banza sakararru kawai.
Yariman da.
Eh, magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Eh, bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba, annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Dala tushen birni.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.